Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, a gefe guda kuma shirin kan baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Sunana Ahmad Rabiu Jayan, wanda a tare da ni akwai abokin aiki
Abba Haruna. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
To Abba Haruna Idris, da shi zamu gabatar da wannan shirin cikin ikon Allah. Abba, ya al'amuran ƙasa?
To al'amuran ƙasa dai ko da yaushe ya iya cewa abubuwa yau wannan gobe wancan, kusan watakil hakan shi ne sa aka ji musamman a yau Laraba an tashi da wato zanga-zanga ta lumana da ƙungiyar ƙwadago da haɗakar sauran ƙungiyoyi suka ce za su ji. Dai na san kafin mu je ga wannan akwai wala Allah labaran da za a iya cewa za su ja hankali.
Musamman kaga a yau ɗin nan bayan tantance ragowar ministocin da ba a tantance ba, an ƙara fitar da cikon sunayen ministocin da wato ba a kawo ba.
To wala Allah ka san a gefe guda akan yi ƙorafi daga wasu ɓangarorin a ce duk tallafin ko kuma gudunmawar da wata jiha ko kuma da wani guda ya bayar ba a ga sunansa ko wakilcinsa a wannan waje ba, ana ta ƙorafi. To kaga iya cewa wannan ƙorafin zai iya ko kuma ya zo ƙarshe.
Idan za ka tuna akwai jihohi da dama da ba a ga sunayen ko da wakili guda ɗaya ba, cikinsu kuwa har da munan jihar Kano, wanda babu ɗan jam'iyyar APC ko da mutum guda wanda zai wakilci Kano a majalisar zartarwa kenan. Wanda kaga ana hasashen ita ma NNPP za a iya baiwa jagoranta Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, amma duka a wancan lokaci babu sunan koda mutum guda. Amma fa yanzu za a iya cewa ta yanke ta gilla eji malam Bahaushe.
An sallama Kano kenan?
A anya a ce an sallami Kano, minista guda ɗaya a cikin wannan sabbin ministocin. To Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, ruwa baba ko tsohon mataimakin gwamna.
To amma misali Ja'in, na ji ka ce kamar anya a ce an sallama Kano. Kana so ka ce girman Kano wala Allah minista ɗaya musu kaɗan?
A minista ɗaya yayi kaɗan. Ma'ana in ka kula za ka ga a baya an ta hasashen cewa akwai Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP kuma jagoran jam'iyyar. Wanda ka san akwai wata ganawa da shi kansa Sanata Rabiu Musa Kwankwason yayi da wato shugaban ƙasa, idan zaka tuna Kusan awanni 4.
kusan can ƙasar Faransa kenan.
To wannan sai ake ganin kamar wato akwai yiwuwar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya shiga cikin wannan gwamnatin shi ma a dama da shi ko a gayyace shi.
Bayanan da ke fita shine shi musamman daga ɓangaren shi a Sanata Rabiu Musa Kwankwaso cewa yake tsakaninsa da Tinubu alaƙa ce ta abokantaka, wala Allah sun yi gwamnati tare lokacin ko kuma ce sun fara tare suka zo suka yi abubuwa dai na haɗakar tafi kada jam'iyyu tare, suka yi jam'iyya ɗaya suka kuma rabuwa, wala Allah wannan abotan yake cewa ita ce Ya amma kuma 'yan siyasa dai na ganin cewar kawai dai wai akwai alamun cewar ministan za ta iya biyuwa ta can ɓangaren, amma dai lokaci ne zai halinsa.
take kallo. Gaskiya ne, amma kuma ka san dama ana ta hasashen ita kanta wannan gwamnatin za ta zama gwamnatin kusan kowanne na jam'iyyu, wanda har da jam'iyyar NNPP a hasashen da aka yi, wanda kuma ka ga a baya bayan nan akwai dan jam'iyyar PDP, tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike.
Shi ma ya rabauta.
Yana cikin ministocin da aka
Kuma ga surutan da ake ta yi, akwai 'ya'yan jam'iyyar da suka ce su ba su ma da buƙatar wato a yi musu wani minista, kuma har da shi a Wike lokacin yana gwamnan Jihar Rivers, kuma ba jam'iyya ɗaya ba ne, shi dan PDP ne kuma gobe sai kuma tsohon gwamnan Kaduna.
jihar Rivers. Kaduna ba Malam Nasiru.
Yawwa, shi ma ya ce bashi da buƙata, amma kuma ana nan ana ta wato maganganun cewar kai da ka ce baka buƙata kuma sai ga ka a gaban majalisar dattawa an je tantancewa.
To kaga irin waɗannan abubuwan, irin waɗannan ake cewa magana zara bunu, irin su fa wani lokacin ake gudu. Amma dai mu dawo kan batun shi kansa ruwa baba da a wannan karan ya fito a cikin sabbin sunaye. Ka san idan zaka tuna lokacin wato Sanata Malam Ibrahim Shekarau yana gwamnan jihar Kano, an ba fa taɓa raba gari, ruwa baba yana wata jam'iyya ta daban, gwamnan Kano a wannan lokaci sanata wato Malam Ibrahim Shekarau shi ma yana wata jam'iyya ta daban, amma ba ana tare.
Ana tare.
Gwamna da mataimaki.
Ka san wala Allah a iya cewa dan wai an raba ita jam'iyya kuma kan ba zai sa a ce ba za a yi wata mu'amala ko hulɗa ba. Zaka ga cewar yawanci wasu daga cikin shugabannin ba sa jam'iyya ɗaya, amma kuma wani abin yakan haɗa su, sai kaga kamar wala Allah akwai fuskantar juna a tare da su.
Gaskiya ne, Kasan kuma dama ai mu'amala daban, siyasa daban da dai sauran kuma.
Siyasa ma ba da gaba ba shine wato taken.
Shine Taken wani shiri namu ba.
Na'am.
Kuma idan zaka tuna ai ana maganar dama ciyar da ƙasa ne gaba. Da haka duk wanda ake ganin zai iya, dan haka shi za a ɗauko.
Gaskiya ne.
Muna fatan Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo Allah ya riko da hannunsa kuma ya fitar da jihar Kano kunya ko tunda wakilin Kano ne a yanzu.
To misali a gefe guda ka san 'yan siyasa ba an raba su da wato maganganun da ka iya cewa ai wala Allah akwai wanda yawa jam'iyyar APC takarar gwamna, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Wala Allah wai ana ganin cewar kamar yadda muke ji ana faɗa wai in kai wa jam'iyya takarar gwamna baka samu ba, kai zaka rabauta da wannan kujera ta wato minista daga wannan jiha.
Abba misali mana tsohon gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle. In ka kula ai shi ya takarar gwamna a wannan karan. Da bai samu ba to amma fa yanzu har da shi har da sunansa a minista.
To kenan wala Allah iya cewa lissafin yakan canja tun da shi maimakon a ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna sai aka ga wato Abdullahi Muhammad Gwarzo.
Abdullahi Tijjani To ai ka san watakila lissafin siyasa daban, kana naka watakila kowa na nasa, amma in zaka tuna ai kamar a nan jihar Kano suna ganin wato 'yan jam'iyyar APC kaga sun je gaban kotu. Watakila ana ta wannan hasashen, ana ta hasashen, kaga kuma watakila in aka je aka kai shi can a ce kuma ga minista kuma a ce kuma an zo an samu nasara kaga.
Amma kuma ja'in kakkamanta fa akwai waɗanda suka ci zaɓe kuma aka ja su suka haƙura suka kuma su karɓi wasu mukamai, musamman ka ga shi tsohon shugaban majalisar wakilai Femi Gbajabiamila, kaga ya ci zaɓen sa amma kuma aka yi mai mukami na shugaban
Shugaban ma'aikatan fadar
gwamnatin tarayya, ya ajiye su tale koma can. To dai wala Allah kamar ina mai da kai baya kaɗan da ka ce Kano akwai ragowa a hasashen da kai, to watakila zai iya biwa ta ɓangaren nasu.
To kaga dai tunda dai aka ce akwai ragowa, kaga wala Allah sai mu jira mu ga me zai faru. Amma dai ka san dama naɗin ministocin ana ganin na daga cikin abin da wato zai taimaka wa majalisar zartarwa wajen bijiro da wasu abubuwa da za su ciyar da al'ummar ƙasa gaba.
Maimakon a ce shugaban ƙasa shi yake komai shi kaɗai ya yanke ya zartas, wala Allah sai dan majalisu tagwaye na dattawa da na wakilai su tallafa mai, to ga kuma majalisar zartaswa wala Allah ita ma za ta fara aikinta.
Ka san irin wannan batutuwan ana ganin kusan shine abin da ya kawo kusan gabar da ƙungiyar kwadago a yanzu haka take gudanar da zanga-zangar lumana. Domin in ka kula batun da take shine ƙarin da aka yi na wato litan man fetur ta jefa al'umma da dama cikin wani irin yanayi, musamman waɗanda ake maganar kusan mutum miliyan 130 da wani abu suna fama da talauci, kuma aka ce ga wannan abun ya ƙara zuwa.
Jayin ko titi kawo zaka ga titin ba irin cunkoson nan da ake yawan fuskanta, musamman in ka kula masu babura mai kafa uku da suke yawan ma'amala na ɗaukar fasinjoji zuwa nan, sai ka ga mafi yawancin al'umma wasu akan babura, wasu a ƙasa, wasu kuma a wani yanayi ma wanda na rashin jin daɗi.
wasu a ƙasa, yanayin dai sai a hankali.
To kuma shi harkar man fetur ɗin nan fa in ka taɓa shi ya taɓa komai. Tunda yau in za a kawo ma abinci daga jihar Lagos ya shigo nan Kano, a buhu misali zaka siya ₦10,000, yau aka taɓa man fetur wala Allah sai ya tafi in bai kai 15 ba zai kusa 15.
Kowa da kowa. Zai kusa.
To kaga bai ƙyale kowa ba, wala Allah dai manyan ne su ba za su ji a jikinsu ba, amma in ka kula ya aya kawai dan jam'iyyar APC da aje a tambayar da aka yi mace ai su ma suna ji a jikinsu.
Gaskiya ne, idan zan tuna ba ina ga Sunusi Kata ne.
Sunusi Kata ne, kaga dan jam'iyyar APC ne, amma cewa har su ai suke ji a jikinsu.
To kaga shine watakila wasu abin da suke cewa idan abu ya zo faruwa ba iya wanda ya kaza shi zai faru, kowa da kowa zai shafa.
Amma kuma jawaban da shi shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi a ranar Litinin ɗin da ta gabata, kaga a jawabansa kusan ya nuna cewar fa kamar irin bayan wahala yana sane da wato yanayin da ake ciki.
Bayan wuya sai daɗi.
Kuma yau wa janye shi wannan subsidy ko kuma tallafi na mai an tara wajen sama da tiriliyan 1.
Tiriliyan.
To kaga misali ja'in wala Allah nan gaba kenan za a buɗe lalitar a sako kuɗi ga al'umma, tunda ya ce nan gaba za a amfana, ya faɗo ma ɓangarorin da wala Allah za su amfana, ɓangaren ilimi, gona da sauransu da haka, ya ce har ma kai da iyalanka ma za ku amfana.
To Allah ya sa. Ka san ta malam dai ba ta wuce amin. Amma ka san wannan batu na wato janye tallafin man fetur shine abin da ya harzuka ƙungiyar kwadago. A yau ɗin nan ta fara gudanar da zanga-zanga wanda a nan jihar Kano ma ta gudanar. Ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar NLC Kabiru Ado Inuwa, Comrade.
Wala Allah suna ganin shi yin wannan wato zanga-zanga ta lumana ka iya jawo hankalin shugabanni na ganin cewar wala Allah sun waiwayo su ji ko kuma su kalli halin da talaka yake ciki, dan ni gan nake hanya jan a iya cewa sun san halin da ake ciki.
A sun sani mana, amma Comrade Kabiru Ado Inuwa ai ya ƙara yin wasu jawabai, kusan ya ƙara fito da irin manufofin da suke da buƙata a yi wa talakan Najeriya. Bari mu ji jawabin nasa lokacin da suka kai takardar su wato gidan gwamnatin jihar Kano.
Mafi inganci a cikin Abubuwan shine gwamnati da ƙungiyoyin ƙwadago sun amince za a juya motoci ababen hawa da kan man fetur zuwa iskar gas. Sannan sun yi alkawari cewar za a samar da tashoshin shan wannan iskar gas a dukkanin manya-manyan biranen da suke a Najeriya domin ya wadata a ƙasa. Sannan sun yi alkawari akan ba da tallafi ga mutanen da suka fi kowa talauci a ƙasa. Haka zalika sun yi alkawari na ƙarawa ma'aikata albashi, sun alkawarin tallafawa masu ƙananan sana'o'i da kamfaninnika. Wayannan alkawarurruka da suka yi babu ɗaya da aka fara. Kwamitocin da aka kafa babu guda ɗaya da i zama tartibin zama da a ce wannan zama zama ne na a fara aiwatar da wani abu. Sakamakon wannan shagulatin ɓangaro da gwamnatin tarayya ta yi shine dalilin da isa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa da ƙungiyar TUC ka yanke hukuncin shiga tsanduma cikin wannan zanga-zanga domin dawo da gwamnati akan hayyacinta ta zo a aiwatar da abin da ya kamata. Wannan zanga-zanga ce wacce ƙungiyar ƙwadago ta kira, kuma jiya wasu daga cikin mutanen gari sun kira ta. Abin ma'ana a nan shine mu mun gamsu da yawan mutanen da suka fito, mun gamsu da saƙon da muka bayar, kuma mun gamsu cewar kafin ma mu yi wannan zanga-zangar ayyana ta kawai za mu yi ta ta haifar da ɗa mai ido. Dalili ko shine da ƙungiyar ƙwadago ba ta ayyana tafiya wannan zanga-zanga ba, ina jan hankalin 'yan ƙasa su sani cewar wallahi da shugaban ƙasa ba zai wa 'yan ƙasa jawabi. Wannan zanga-zangar ita ta sa dole i fito iya 'yan ƙasa jawabi. Ƙungiyar ƙwadago tana da daki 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 yadda take abubuwanta. Wannan shine layi na farko a ɗan jefa wani abu ko kaka iki sai a ga cewar me zai haifar. To alhamdulillah wannan zanga-zanga kan aita ma ta haifar da abin da ake buƙata, domin an yi zama ya kai huɗu da babban kwamitin da aka fara zama da shi ya daina sauraron lebo ya dawo yana kan teburin sulhu. Mune wa Allah godiya da wannan abu da ya faru.
To Comrade Kabiru Ado Inuwa kenan, shugaban ƙungiyar 'yan kwadago na ƙasa reshen jihar Kano, a wannan wato zanga-zanga da ta fara a wannan rana.
Kuma bayan nan kasan akwai gwamnan jihar Kano, Excellency Abba Kabiru Yusuf.
Da suka ziyarce shi.
Ya karɓi takarda irin ta ƙorafe-ƙorafen da suka kai, kuma ya ce in Allah ya yarda za a miƙa wa shugaban ƙasa hannu da hannu. Bari mu ji jawabin mai girma gwamna.
A yau ɗin nan mun karɓi tawaga ta shugabannin 'yan kwadago na jihar Kano wanda suka zo domin su kawo mana takarda wacce suke so mu je mu kai wa shugaban ƙasar Najeriya akan rashin amincewarsu da janye tallafi na mai. Kuma wannan zuwa da suka yi sun zo ne domin dukkan 'yan kwadago a faɗin Najeriya a yau suna zagaye jihohinsu suna nuna wato rashin amincewarsu da wannan. Kuma mun karɓi wannan takarda da suka aiko da iska bayar, kuma muna tabbatar musu za mu kai mu ba wa shugaban ƙasa hannu da hannu. Kuma muna kira ga al'umma da ƙara haƙuri bisa abubuwa, domin mu kanmu a jihar Kano mun farfaɗo da abubuwa da yawa da ayyuka da abubuwan tallafi wanda za su rage wa al'umma wahalhalu da zafin rayuwa da ake ciki. Jiya mun yi taro da shugabanni na CRC na ƙananan hukumomi 44, kuma mun fito da tsare-tsare da yawa, musamman yadda za a fito a gyara makarantu na primary da na secondary a kowane lungu da saƙo na faɗin ƙananan hukumomi 44, a sa tebura, a sa bencina, da yadda za mu rage wahalhalu da zafi wanda matasa suke fama da shi, da yadda za mu bijiro da tallafi kala-kala insha Allah.
To mai girma gwamnan Kano kenan, Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, da ya tarbi ita wannan ƙungiya ta kwadago.
Amma ka san Abba, a gefe guda akwai masu nazari kan al'amuran yau da kullum. Akwai Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, manazarci ne kan al'amuran mulki da kuma harkokin siyasa a Jami'ar Bayero. Ya yi wa wannan fita zanga-zanga duba na tsanaki. Wai shin kwalliya ka iya biyan kuɗin sabulu?
To bari mu je ga dakta.
Zanga-zanga irin wacce ƙungiyar ƙwadago ta jagoranta a Najeriya, wato tana daga cikin abubuwa da tsarin demokuraɗiyya ya amince da ita, saboda tana biyan buƙatu guda biyu. Na ɗaya, tana sawa talaka ya ji cewar akwai waɗanda suka damu da damuwarsa, saboda haka ya sa rai cewar za a ƙwato masa wani haƙƙi nasa. Na biyu kuma, tana daɗa faɗakar da shugabanni cewar wani abu da yake gudana fa al'umma ba sa jin daɗinsa. To akan samu wani lokacin gwamnati ta sauya matsaya ɗin a dalilin an yi zanga-zanga akan wani abu, amma kuma wani lokacin za ta ji kawai ta share ta bakin abin mutane. Don haka aƙalla kenan Mutane su ji cewar an wakilce su, wannan buƙatar ita aka fi samun biyan buƙatar a ciki. Amma ba kasafai zanga-zangar take sawa gwamnati ta canza matsaya ba. Ko da ta canza, za ka tarar na gajeren lokaci ne. Kamar yanzu lokacin Jonathan an yi zanga-zanga wacce ta fi wannan, kuma a dalilin haka an ɗan rage kuɗin man fetur ɗin. Amma daga wannan lokacin zuwa yanzu ƙarin da aka dinka yi kowa ya gani. Don haka kenan waccan zanga-zangar ba ta biya buƙata ba. To haka kuma kusan koyaushe za a gani, ko da gwamnatin ta ja da baya, daga ƙarshe dai sai ta sake dawowa ta yi abin da ta yi yayi. Sai dai a yi addu'a, Allah ya sauwaƙe.
Dakta Sa'idu Ahmad Dukawa kenan, manazarci kan al'amuran mulki da kuma harkokin siyasa a Jami'ar Bayero ta jihar Kano. Amma fa Abba, ka san dama aka ce wai in an ciza sai a hura ko? Eh, a gefe guda jam'iyyar PDP da ta fara yin irin abin da ake cewa bacci. To amma yanzu naga ta ɗan fara
Tun ba ta Talata da Laraba ba ta fara bacci?
To Abba, to bari dai ne shiru, amma dai jam'iyyar da ta ƙare da 15,000 a zaɓen gwamna guda a jihar Kano, anya ba a ce ta ɗan yi bacci ba kuwa?
Kasan in ban manta ba, wasu daga cikin 'ya'yanta suna cewa ko su suka tsaya takara sai sun samu sama da wannan wala Allah.
Idan zan iya tunawa, akwai wani Honorable Ali Karza ya ce lokacin da ya tsaya takarar kansila ya samu ƙuri'a sama da 16,000.
To ina gizon ke saka?
To, ka san a baya mun fara kawo wato wata tattaunawa da Ahmad Gazali Yakubu yayi da tsohon shugaban jam'iyyar PDP, Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa, wanda ya fara kawo wasu abubuwa nasa. Amma a wannan karan ya ce fa gwamnatin jam'iyyar APC, ka san dan jam'iyyar APC ne a yanzu.
Da ya zauna a PDP ba, yanzu ya koma APC.
APC, ya ce gwamnatin jam'iyyar APC akwai abubuwan da mutane suka tsammata a tattare da ita. Amma dai suna shirin kuma ganin akasin haka. Amma bari mu ji daga gare shi.
Duk wanda yake cikin jam'iyyar APC, kada ka manta yana cikin jam'iyyar APC ne saboda ya tabbatar da cewar ta zo da manufofi masu kyau, kuma mu da muke cikinta mun kadarci cewar kamar wato akwai wani abu ne na jin daɗi a cikin a ɓoye wadda za a fito da shi. Amma kafin na faɗa, zan yi tambihi guda ɗaya. Duk lokacin da ka fito kai magana mai kyau, ko mai kyanta, yanzu na sai a ɗauke ka abokin gaba ko kuma a ce kai maƙiyi ne. A cikin tsarin siyasar mu ta Najeriya da Kano da kowace jiha haka take. Ba wai ka isa ka zo ka ce za ka yi magana wadda ta shafi harkar talaka dan kawai kana cikin jam'iyya ko kuma a'a baka cikin jam'iyya, nan da na sa zo a yi tagin ɗinka ce ai dama ku rabu da shi, wannan maƙiyin mu ne. To duk da wannan ɗin, jam'iyyar APC ba a yi tsammanin da cewar waɗannan abubuwan da aka kawo waɗanda suke bai talaka wahala za a kawo su ba. An ɗauka da cewar already zaman da mai girma shugaban ƙasa Buhari ya yi ya buɗe hanyar da in Tinubu ya zo bi za a yi ɗoɗar a kawo mutane sauƙi. Sai i zama na ga wani malami ina cewa a'a, ne ma fa ake ma a zo a ce ma ai gara lokacin Buhari dan dama dama da wannan lokacin da ake ciki. Duk da bamu san manufofi ba, bamu san irin yanayin da wannan gwamnatin ko kuma wannan gwamnatin tamu ta zo da shi ba. Me yiwa ne irin abin da Malam Bature yake cewa "Every bad beginning makes a good end"? Abin da Bature yake cewa kenan. Me yiwa ne wannan mummunan halin da muka samu kanmu daga yanzu, me yiwa ne daga ƙarshe mu ga watakila an samu nasara? Amma duk da haka, Garzali, babu yadda za a yi ƙasa irin tamun nan ta Najeriya wadda take da matatun mai, wadda ƙasar ta ta'allaka akan mai, ya zamana a cewa to mun zauna mun kalli cewar man nan da komai da komai sai an shigo da shi. Garzali, zan gaya maka, idan mutane na ƙasa suka gamsu da ko suka fahimci cewar man nan, irin albarkar da yake cikin ɗanyen mai, Allah kaɗai ya san yawansa. Ɗanyen mai fa yanzu idan an je ana gyara shi, ana gyara shi, shine zai fitar maka da takin zamani urea, shi zai fitar maka da takin zamani 20 25 25, shine zai fitar maka da takin zamani kan, shine zai fitar maka da takin zamani super, shine zai fitar maka da takin zamani kamfa, shine zai maka grease, shine zai maka engine oil, shine zai maka kwalta, shine zai maka grease. Garzali, da diesel ɗin duk gabaki ɗaya fa daga cikin man nan ake. So shin me yasa a taƙaice gwamnati ba za ta mai da hankali matatun nan namu gabaki ɗaya su dawo ruhin su, su dawo suna aiki, su dinga tacewa? Kai, ina so in faɗa maka abu guda ɗaya da zaka gane cewar eh, da haka aka so ai. Ai dalilin da yasa aka kawo kamfanin Nafcon Kaduna shine saboda matatan mai ta Kaduna.
To Sanata Mas'ud El Jibrin Dogo kenan. Ka san an ce jayin duk inda gaskiya take, ko akan waye ko akan ka ne, ka bayyana ta.
Bayyana ta ba?
Eh, kaga wala Allah shi kamar tunda yana cikin jam'iyyar, amma kuma sai yake hango kamar abubuwan da suke wa al'umma alƙawari suka zaɓe su kamar Yawa, eh.
ana shirin gazawa. Eh, to Allah ya kyauta. Amma ba mu gangaro nan ƙasa ƙasa, mun jiyo Muhammad Dan Almajiri da ke godiya ga sanatan Kano ta tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, a madadin iyayen yara. Yana godiya bisa biya wa 'ya'yansu kuɗaɗen registration da aka yi.
sama da 200 da wani abu.
Yara 200 da wani abu.
Aka biya kuɗaɗen registration, Sanata Rufai Sani Hanga shine ya biya. Idan aka muka jiyo Muhammad Dan Almajiri a madadin iyayen yara yana wannan godiya.
Ina yi wa zaɓaɓɓen Sanata Rufai Hanga, ina yi maka fatan alkhairi, ina kuma godiya akan abin da kai mana na Kano Central, saboda bisa taimakon da kai wa iyayen yara, kuma ina yi maka godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala saboda taimakon da kai wa talakawa na ɗauke musu nauyin registration da kuma yara 200 da aka biyawa. To Allah ya saka da alkhairi, madalla, Ubangiji Allah ya ƙara girma. Ka yi abin da shugaba Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi, kuma ka yi kishi da shi, ka yi koyi da shi, kuma alhamdulillahi mun gode. Kuma wannan abin da kai, Ubangiji Allah ya yaukaka, Allah ya ƙara girma. An yi wannan abin mun amfana, 'ya'yanmu yanzu idan da ba dan wannan abun ba, wannan abun ba dan shi, ba dan taimakon ka ba da taimakon Allah ba, to da wayansu yaran ba za su samu damar yin wannan registration din ba, suna ji suna kallo, wato sai dai su haƙura. Wannan shine ilimin kyauta din na zahiri ba na baɗili ba. Wannan shine ilimi kyauta na zahiri ba na baɗili ba. Ni sunana Muhammad Dan Almajiri, nake maka godiya da fatan alkhairi. Allah isa ka fi haka. Kuma waɗanda Allah bai ba su dama aka samu aka biya wa yaransu ba, to idan Ubangiji Allah ya sa da rabansu, na tabbatar za a iya yi muku kuma, domin nan gaba na san wannan bawan Allah halinsa ne, kuma zai yi, kuma da alkawarin zai yi din insha Allahu. Saboda haka in Allah ya yarda kuma ku yi hakurin Allah da za a yi, saboda ba a yin abu lokaci ɗaya a ce an kare shi a lokaci guda. Aikin alkhairi baya karewa lokaci ɗaya, sai a hankali ake bi ake kare shi. Ai haƙuri, kuma zai yi muku insha Allah. Mu dai an yi mana mun amfana, kuma mun yaba, kuma mun yi godiya, kuma mun yi fatan alkhairi akan abin da aka yi mana.
To Muhammad Dan Almajiri kenan da ya mika wannan godiya ga sanatan Kano ta tsakiya, Sanata Rufai Sani Hanga.
Aba, mu leƙa jam'iyyar APC.
Jam'iyya mai mulki zaka ce.
Mai mulki a ƙasa ba, kuma babbar jam'iyyar hamayya a nan jihar Kano.
Gaskiya ne.
Mun jiyo Tijjani Murtala Zarewa, tsohon wato mashawarci na musamman kan harkokin siyasa. Yana wani martani ga masu ganin baiken tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Ita furfura a addinin Musulunci ko ta kafirce a bar girmamawa ce. Shi isa muke daga kafa akan irin su Shiru Baban Lungu. Amma irin dirar mikiya da sirin bahani da kake akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mu masoyan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba ma jin daɗi. Domin in ba yanayi ma irin na siyasa ba, irin mutane su Sharu Baban Lungu waɗanda idan ka ji amansu sai dai akan taimakon 'ya'yansu, ba 'ya'yan al'umma ko 'ya'yan jam'iyyar APC ba. Ko a baya idan ka ji Sharu Baban Lungu ya ce Sha'aban Sharaɗa ya taimako, to scholarship ne na 'ya'yansa, ba dai na 'ya'yan talakawa ba ko 'ya'yan jam'iyyar APC. Kai in ba da bin wasarere ma da ko in kula da na jikin Dr. Abdullahi Umar Ganduje suke ba, wallahi azimu irin su Sharu Baban Lungu ba su isa su dinga amo irin wanda yake yi mara daɗi akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Domin idan aka wayo shi ko muka wayo shi muka yi masa wani dukan sakwara ko kuma bugun kyalli irin na siyasa, aka ce izo filta kalma ɗayan ba ta alkhairi ba akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wallahi sai ta yi wa irin shi Shiru Baban Lungu wahala. Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ka ƙara godiya ga Allah. Yau mukami na minista a Najeriya ba kai kaɗai kai wa jam'iyyar APC hidima ba, amma yau kullum batun mukamin ka ake. To a cikin ikon Allah da ƙahariya ta Ubangiji, yau an danka jam'iyyar APC a hannunka. A constitutionally na jam'iyya ko na ƙasar nan Najeriya, shugaban jam'iyya ma gaba yake. Don haka Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ka zama gugan ƙarfe shakwaramniya, kainuwa da shan Allah goshin jirgi, duk wanda i karo da kai sai ya ji ba daɗi.
To kaji Tijjani Murtala Zarewa, tsohon SA ga tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan.
Kuma mai shirin zama
shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Na riƙo ne ko?
Na riƙo.
To dan naga kamar akwai mabukata, domin muna tafiya kawai sai na hango wata fasta.
Abba, ina ga duba da yanayin wato lokacin ya kamata mu sallama da masu sauraro. Masu sauraro, da fatan za mu kasance lafiya.
To mai sauraro, a madadin jagoran shirin kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na da lafiyar Muzambil Ibrahim aka sai kuma abokin aiki Ahmad Rabiu Jain. Abba Haruna nake cewa da fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya.